Barka da zuwa Al'ishara TV. Domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu, ku danna subscribe da alaman ƙaraurawa.
Saboda ka kyakkyawar rayuwa ta ce rayuwa mai kyau. Kun gani, na fahimci cikin magana da Allah ya ce hasabahumul jahilu aganiya. Kun ga da yawan mu da muke yawon tahiye-tahiye wa'azi, akwai wanda ke ganin in mun tayi roƙo na muka yi, saboda shi bai ga muhimmancin yaɗa addini ba, bai ga dalilin da za a bar gari wa gari a tai a yaɗa addini ba. Akwai wanda ka ganin ma dalili ma, don haka wani gani yake roƙo na muka yi. Akwai wanda ya taɓa irin wannan sabul da baka, sai ni ta mai dubara har ya riƙe mu wurin wa'azi, ya ta ya gani da ido ne. Kashe gari ni ce wani an gayyace mu wuri kaza, ce shi wallahi wannan baka wahala baiwa kowa ita. Duk wanda ba cikin tahiyan mu yake ba, ɗaukar shi kai tahiyan nan da muka yi zuwa muka yi mu yi ta roƙe-roƙe. Mutane ba su sanin cewa wasu garuruwa da muke zuwa, yadda ma za mu yi mu dawo gida ba mu sani ba. Wani lokaci wanda zai gayyata ka, in ka tahi dole kai ma za ka taimake shi, don bai da abin da ma zai baka, abinci ma da zai ma hidima wallahi bai da shi. Don mafi yawan masu gayyata talakawa ne. In ka ji an gayyaci wa'azi, mafi yawa in ka bincika kana iske to mutanen nan ko talakawa na. Wani shi kuma in ya ga an ta yi wa'azi, gwamna ya zo, to ca yake an dawo da miliyoyin kuɗi. Alhali mutane sun kasa gane cewa babu gwamnan da ka iya cire miliyoyin kuɗi shi ba malamin sunna. Don Najeriya babu shi, kuma akan midiya muke. In akwai shi a faɗa min gwamnan ina ne wanda ka iya zare miliyoyin kuɗi saboda ɗaya zakuna wa'azi ya baku. Yana yi ka ce to ai an yi launching, sun ƙaddamar da gidauniya miliyan 20, miliyan 30. To wannan su ko kuɗin waye? Kuɗi ne na Allah, kuɗi ne na addini. Ko mutane ɗauka suka an kai launching rarrabawa na aka yi. Inda rarrabawa aka yi, da yanzu gidajenmu ko sun koma up chair. Saboda haka mutane ku dinga yin zaton alkhairi ga mummunai. Ni akwai wani mutum da nake zato ne mutumin kirki, sai ya dawo yana zage wai muna hawa manyan mota, motoci manya kenan, ba don Allah muka yi ba. Na aza ko malami na, ashe mugun jahili na. Rarara ya zo Kebbi State, sai da ya koma da mota 17, shi kaɗai, maya guda, ya koma da kuɗi miliyan 150. Wallahi ni ban taɓa sanin akwai mutumin da ka iya cire miliyan 10 ko shugaban ƙasa na ya ba malami na ahalis sunna, ni ban taɓa sani ba. Balle gwamna ya cire miliyan 5 ya ce ma malami ga su, ni ban taɓa magani ba duniya, kuma ban taɓa ji ba. Ban hana in tara ku kai malamai ku 100 shi ce muku ga miliyan 10, to in an raba nawa an ka baka? Ka yi kastin miliyan 10 ga mutum 300, nawa na kowa ya tahi da shi?
Allah ce za mu jarabce ku, za mu jarabce ku cikin dukiyarku da kawunanku. Ɗazu na ga wani ya riko naira miliyan 50 da wani abu. Ko ba za ka karɓa ba. Wallahi gashi na magana shi da ya ce ga suna abu miliyan 50 kuma ba za ka karɓa ba. Wannan ba jaraba ba ce? Aka ce ya kai ka tara wayannan kuɗaɗen baka je ka kai ba, ya ce to a kullum yana juya naira miliyan 1. Ya ce ya ba za su taru ba. A kullum sai ya juya kuɗin da ya kai miliyan 1. Ya ce ba za su taru ba.
Wannan ba jarabawa ba ce? Miliyan 50. Allah ya kiyaye. Allah, wanda ka jarabta da wa'innan jarabawa, ya Allah ka bayar musu da abin da ya fi alkhairi. Allah ka tausaya musu. To ka duba ka gani, alama ne ta soyayya Allah ya dinga jarabtanka a rayuwa. Kuma babu abin da yake tabbas a rayuwa. Komai yayi komai duhu gari zai waye. Allah ta'ala muke sa ran muke roƙo ya sa wannan tsanani da aka shiga ya sa sauƙi ne zai biyo bayansa. Allah, koda da wata manufa ake yi dan a kuntata mana, Allah ka juya manufan ya zama alkhairi gare mu. Ba za mu tsine ma kowa ba, ba za mu kowa mummuna addu'a ba. Ka sa haka wasu ka fi so mu ce Allah ya tsine maka za ka ba. A'a. Ko jama'a, idan Allah ya sa aka samu shugabanci nagari ta fuskan addu'a, Imam Ahmad bin Hanbal yana cewa idan da ina da wata tabbas na wata addu'a ƙwaya ɗaya da Allah in ne Allah zai karɓa, ya ce zai yi addu'a kawai Allah ya shiryar da shugabanninmu. Saboda idan shugaba ya shiryu, kowa sai ya samu alheri, kowa zai samu sauƙi. In ya lalace, da ni da kai duka za mu shiga wahala, ko ba haka ba? Saboda haka a irin wannan kasa wasu suna da suna ta damuwa. Su malamai ko da yaushe damuwansu magana akan siyasa. Mu ba ma son malamai suna magana akan siyasa, ba ma son malamai suna shiga wannan sha'anin. Mu su ban mu, to mun bakku. Amma fa ya manta cewa duk abin da ya shafe shi ya shafi wa malamin, ko bai shafe shi ba? Wahalar nan da ake shiga ba malamai a ciki. Ni yanzu idan na zo ne magana cewa ina jin wahala, ina fama da damuwa, ni gwamnati ba ta kyauta ba, ban da hakkin fito in fara? Ni ba dan Najeriya ba ne? Ban da hakkin fito in korafi? Dan me zaka ce shi malami ba zai fito ya magana akan siyasa ba? Ban da hakkin da zan fito in ce ni ina gani ya dace a samar da shugabanci na gari, ya dace mai fafutuka mu samar da shugabanci na gari? Ban da hakkin haka? Ni ba dan Najeriya ba ne? Me yasa mutane ba sa mana adalci? Ina jijiya Malam Abakar Gere yana ta magana, ran shi ya ɓaci saboda zage-zage da cin mutunci da wasu ke ta yin malamai. Kowa dukkan kamar yadda kake dan Najeriya, ni ma haka nake dan Najeriya. Ina da hakkin a bani kuɗin ƙasa, ina da hakkin a tallafe ni, ina da hakkin a taimake ni kamar yadda kai ma kake da hakkin a taimake ka. A ko kuwa ina da hakkin in 'yan siyasa sun ba kuɗi ka ansa, ni ma ina da hakkin sun bani ansa. Wani ba dan Najeriya ba ne? Shi yasa nake faɗin wata magana wanda daga cikin matsalar da ta faru a ƙasar nan, wanda in ban ba a hankali ba zai wahala mu musulmai lamarin mai dawo daidai, shine aka ce wai ita addini daban, siyasa daban. Duk lokacin da muka rubuta wannan muka aje shi a cikin ra'ayin mu, to mun shiga uku. Saboda idan da zan tambaye ka in ce tsakaninka da Allah, idan da a ce ta hanyar demokuraɗiyyar nan ne za a kafa daula tsakanin Kiristoci da Musulmai, ta hanyar demokuraɗiyyar nan ne, ta hanyar shiga gwamnati ne za a kafa daula tsakanin mu da su, suwa za su fara kafa daula? Su ko mu? Su, saboda sun fi mu shigawa gwamnati, sun fi mu shiga gwamnati, sun fi mu kuma shiri. Da haka in yau aka ce ta hanyar demokuraɗiyya za a kafa daula, to musulmai ba su da daula a Najeriya, saboda mun ce addini daban, siyasa daban. To haka su abin da suka ɗauke mu shine mu ci gaba da zama a masallaci muna talakcoci, mai ta magana akan sallah da ba'adiyya da qabliya. In zai lokacin daura aure yayi, ku zo mu dora muku aure, shikenan. Amma lamari na ƙasa ba za mu magana ba. To ai ta canza, malam, ta canza. Muna da manufofi, muna so kuma mai abin da ya kamata mu yi a matsayin mu na 'yan Najeriya. Yadda kowa zai fito ya taka rawan gani dan ya samu kansa fita, haka ma za mu fito mu taka rawan gani. Yanzu misali, yanzu magana da nake yi yanzu, misali a ce yau muna da mutane da dama a cikin gwamnati. Yau da duk za ku saurara, ku saurara majalisunku, ba za ku saurara ba. Saboda kafin a je gidan wani dan majalisa neman taimako, an zo gidan malami sau 10. Wani ma bai san gidan dan majalisarsa ba, amma ya san gidanka, kuma ya san yadda kai inda kake.
Amma bai san gidan ma ciyaman ɗin garinsu, bai da iko ya je ƙofar gidan ciyaman ɗin garinsu. Amma za ka ga za a je gidajen malamai so nawa mata za su zo, mijina ya mutu, da Allah malam mun zo ku taimake mu, mun san ku ne da Allah ya ba mu halala da sauransu. Wannan ta zo ta ce mijina ya sake da Allah ya taimake ni, ina da duka waɗannan malamai ake zuwa a tara ma wannan liability din. Ba a san gidajen 'yan siyasa ba, ba a san gidajen ciyaman ba. To a haka kuma sai ka zo ka ce malami bai da ikon yi magana akan maslahar ƙasa bayan shi aka tara ma matsalar. Da ka je ka duba gidajen malaman, ka je ka duba mutane ne ke zuwa tururuwa suna neman taimako. Yadda kake ganin haka ake zuwa gidajen masu kuɗi. Allah ya taimake mu. To wannan jarabawa da ake magana, idan Allah ya jarabci mutane, idan Allah ya nufi mutane da alkhairi, yakan jarabce su. Allah ya kawo wannan ayar. Allah ya ce da kansa wa bashiri sabirin. Allah alladhina idza asabatuhum musibatun qalu me inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Wanda musiba ya same su komawa suke ga Allah, shine ma'anar inna lillahi. Allah da kansa ya ce wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah mai basirun bil ibad. Bayan mutum ya fawwal lamarinsa sai Allah ya ce fawaqahu Allahu sharra sayyi'ati ma kasabu wa haqa bi ali fir'auna su'ul azab. Allah ya ce daga lokacin da banu Isra'ila suka mayar da kansu, suka mayar da lamari zuwa ga Allah, suka ce sun ba da gaba ɗaya lamarinsu zuwa ga Allah, Allah sai ya tsare su daga sharrin fir'auna. Da haka idan duk wani musiba ya taso ka mayar da lamarinka zuwa ga Allah, sai Allah ya taimake ka. Ku duba saharatu fir'aun, saharatu fir'aun, abin da ya faru lokacin da aka buga da Annabi Musa, suka zo suka jefa sanduna suka zama maciji, macijin Annabi Musa ta laƙume nasu. Me ya faru? Allah ta'ala yake cewa sai suka faɗi suka yi sujuda. Me suka ce? Qalu amanna bi rabbi me Haruna wa Musa. Qala fir'aunu amantu lahu me qabla an adana lakum innahu lakabirukum alladhi 'allamakum as-sihr wala uqatti anna aydiyakum wa arjulakum min khilafin wala usallibannakum fi juzu'in nakhli wala ta'lamunna ayyuna ashaddu azaban wa abqa. Me suka ce masa? Qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati faqdi ma anta qad inma taqdi hadhihi al-hayat ad-dunya. In ka fawwala lamari ga Allah sai Allah ya kare ka. Cewa tunda sun yi imani da Fir'aun Annabi Musa, to ya ce zai yanke hannunsu na dama, ya yanke kafansu nawa na hagu, shine min khilafin. Kaga an maka irin wannan kisan an gama da kai, amma kai mutuwa tsaye kenan. Amma duk da barazanar da ya ce kuma zan gicciye ku in soke ku, sai suka ce masa qalu lan nu'thiraka ala ma ja'ana min al-bayyinati wallazi fatarana faqdi ma anta qad. Ba za mu fifita ra'ayinka akan abin da ya zo wanda gaskiya ba. Kai duk abin da za ka yi, duk abin da za ka yi bai wuce nan duniya ba, za ka yi ta lahira ba. Iyaka dai mu. Amma daga ƙarshe malamai suka ce Allah ya tseratar da su, ya tseratar da su daga wannan shirin da Fir'auna yi, bai kai ga gicciye su da wannan aikata mummuna aikin ba. Babu wani mutum a duniya da zai iya fitar da kai daga cikin musibar da kake cikin ba Allah ba. Allah shine wanda yake mai lura da lamari. Yanzu ko girgizan ƙasar da aka yi a nan ƙasar Turkiya, akwai mutanen da awowinsa a ƙarƙashin ƙasa ya kai awa 180 da wani abu, amma hakan bai sa sun mutu ba. Amma ta da haka ana fito da su da ransu. Awa 100 da wani abu fa kwanaki ne fa jama'a. Babu ci, babu sha, sana ba iskan da yake isa zuwa gare ka, amma Allah bai kashe su ba. Haka ba wanda ya sai kashe ɗan Najeriya sai lokacin shi yayi, duk wahalar da za su ba mutane. Yawwa, ko wanda ya sai kashe mu ne, duk wannan wahala ba wanda ya sai kashe ka wallahi. Sai an rayu kuma sai an ci sai an sha. To wannan yana daga cikin alama ta soyayya Allah. Kuma idan Allah ya jarabce ka karɓa, domin wannan akwai wanda Allah ya jarabce shi baya karɓan hukuncin Allah, zai kalubalanci hukuncin Allah. Wani ko ciwon kai yake sai ce wani ne ya jefe shi, hasara ya kasuwanci sai ce an sa mu hannu ne. To wa sa maka hannu? Wa ya sa ma hannu? Wa ya sa ma hannu ne? Wani zai gaja zai ce ni wallahi na rasa gane kana, ni wallahi ina ganin an samu, saboda kuɗi ba sa zama a hannuna, kuma yana ta kashe kuɗi ya ce kuɗi ba sa zama a hannun shi. To ya za a kuɗi su zauna naka kullum kana kashe kuɗi babu tattali? Wai ya gano cewa an sami hannu ne. Da haka sai je wajen wani malami ya ce to a duba lamarin da shi ne fa mujirbin kanshi.